Turƙashi, shin mene ne gaskiya akan abin da yake yawo akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda su ma 'yan ƙasar Najeriya da dama suke so su ji ainihin gaskiya akan abin da yake yawo na cewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana fama da rashin lafiya, kamar yadda abin yake ta yawo a kafar sada zumunta? Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka. A yau tashar tamu mai albarka ta yi bincike ta gano muku gaskiya akan wani al'amari da ya shige wa 'yan ƙasar duhu, wanda mutane da dama suke ta tambaya a kai. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon gadan-gadan, za mu fara muku da wani bayani wanda muka samo sa daga ɗaya daga cikin masu sanar da labarai na kafafen sada zumunta, wato Abis Fulani, wanda za ku ji bayani kuma bayanin daga bakinsa kai tsaye ba tare da wani kwalo-kwalo ba. Gashi nan kamar yadda kuke ji yanzu.
Fa shin me gaskiyar magana akan rashin lafiyar Baba Bola Tinubu? Daga satin da ya gabata zuwa yau, labarin da yake yawo fa shine Baba Bola Tinubu ba shi da lafiya. Ba iyaka aka tsaya ba, a cikin daren jiya akwai wanda suke raɗaɗin da cewa fa Allah ya masa cikawa. A farko shine dai asalin labarin rashin lafiyar Baba Bola Tinubu fa ya fito daga bakin gidan jaridar ICIR, wanda ke nufin International Center for Investigative Report, ma'ana cibiyar da ake yin 'yan jaridu mai cin gashin kanta da ke yin bincike na hakika. Ainihin suka ce fa Baba Bola Tinubu ya daɗe bai halarci tarurrukan da ake yi ba. Wanda nan take suka ce fa ai Baba Bola Tinubu ba shi da lafiya. To nan maganar rashin lafiya ce ta ƙara zagaye gari fa. Kwatsam presidency, wato fara shugaban ƙasa, suka karyata wannan magana. Suka ce ai Baba Bola Tinubu lafiyar shi kalau. Wanda da sun karyata fa mutane da yawa ba su yadda ba. To a cikin daren jiya, wato da rana, ya haɗu da wasu gwamnoni su Soludo da gwamnan Anambra. Ko a cikin daren jiya sai labarin ke da cewa fa Allah ya masa cika. Wanda still 'yan fada shugaban ƙasa suka fi su ƙara karyata wannan labarin, suke cewa ai Baba Bola Tinubu lafiyar shi kalau, ba abin da ya same shi kuma bai mutu ba. To ba tambaya anan shi ne, su waye suke yaɗa cewa Baba Bola Tinubu ya rasu bacin bai rasu? Kuma meye ribar idan suka ce ya rasu bacin bai rasu ba? Wasu na yi don samun followers da likers a social media, wasu kuma suna yi saboda wata manufa ta su wadda su suka bar kan sani, wasu kuma suna yi saboda manufar siyasa. To koma da meye ne, fara shugaban kasa ta tabbatar da cewa Baba Bola Tinubu lafiyarsa kalau, kuma gobe goben nan ma zai balaguro, zai tafi Japan da kuma Brazil. To a ƙarshe Allah ne subhanahu wataala ya bawa kanshi sanin gaskiya. Na ga wasu comments din wannan post suna cewa ai rashin lafiya zai tafi duba ma a wannan ƙasashen da shi zai je. To kuma da mene, Allah subhanahu wataala ya ba marasa lafiyar mu lafiya. Idan ga muku, wallahi wata tsohuwa ce mun ta in dai kana yaɗa labarin ƙarya akan mutum ya mutu bai mutu ba, to fa kana ƙara masa kwana ne. Don haka sai a kula. Allah ya sa mu dace.
To, kamar da yadda kuka ji, Abis Fulani dai na ɗaya daga cikin waɗanda suke yaɗa labaran gaskiya a kafar sada zumunta. A duk lokacin da kuka ji Abis Fulani ya fito ya yi magana, to yana faɗa iya abin da ya sani ne kuma iya gaskiyar da ya sani. Haka ita ma wannan tashar ta mai albarka, a koda yaushe dukkanin wani ƙoƙarinta tana yi ne don ganin ta fito ta faɗa muku gaskiya kuma iya abin da ta sani. To wannan dai shine gaskiyar abin da yake faruwa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma daga fadar tasa an sanar da cewa shugaban ƙasar Najeriya yana shirye-shiryen yin wasu tafiyoyi da zai zagaya wasu ƙasashe domin kai musu ziyara da kuma gudanar da abubuwan da suka kai sa. To masu kallo da kuma sauraron mu, kar ku manta dai kuna tare da wannan tashar ta mai albarka. Ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.